Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rikicin Amal Umar da 'yan sanda kan zargin hannu a damfarar miliyan 40 ta canza salo. Hassan Makeup ya tsine wa Maryam Yahaya. Idan ba manta ba, a shekarar da ta gabata jami'an tsaro sun bazama neman jaruma Amal Umar kan zargin da sa hannunta a damfarar da wani saurayin da ya ta naira miliyan 40. Da har ake zargin ya siya mata mota a kuɗin, ya ba ta wasu ta buɗe shago, ya ba mahaifinta ma ko wani abu mai kama da haka. Wanda daga ƙarshe jarumin ta nemi kotu da ta dakatar da 'yan sandan daga yunkurin kama ta. Wannan umarni na kotu ya saka da dama ba a sanya ya wannan kes ɗin ya kaya ba. An dai ji shiru kuma Amal ta ci gaba da sabgoginta. Sai dai kwatsam a jiya zuwa yau aka ji abokan sana'arta suna ta wallafa hotunanta da rubuce-rubuce na kiran a yi mata adalci. Wasu kuma na kalamai na ƙarfafa gwiwa a gare ta da fatan ta cinye jarabawar da Allah ya mata, gami da ya ba wa kyawawan halayenta a masana'antar. Ciki har da manya irin su Ali Nuhu, Hassan Giggs, Maryam Booth da sauransu. Ba da jimawa ba sai wani bidiyo ya fita daga hukumar 'yan sanda, inda mai magana da yawun ofishin 'yan sanda na Zone 1 ya haɗa taron manema labarai yake bayyana makasudin gurfanar da jarumar gaban kotu shine zargin ta yi yunƙurin ba da cin hanci don 'yan sandan su bata motar da suka ƙwace a kuma kashe kes ɗin gaba ɗaya.
Wannan taron 'yan jarida da muka kira, mun kira shi ne domin mu muku bayani a gabatar da wata 'yar wasa, jarumar 'yar wasa Hausa wadda aka fi sani da Amal Umar, a mai shekara 24, wadda take zaune a nan jihar Kano. Wato 'yan sanda sun gurfanar da ita ne a gaban kotu domin yunkuri na ba da cin hanci da ta yi ga ASP Salisu Kujama, wanda yake binciken a wani kes na damfara da saurayinta, wanda ita ta faɗa cewa saurayinta ne ya yi damfara. Akwai kuɗin da ya karɓa hannun wani Alhaji Yusuf Adamu, ya karɓi naira miliyan 40 hannunsa da cewa za su yi kasuwancin waya. Daga nan sai ya gudu, ba a ƙara ganin shi ba, ya gudu da kuɗi. To lokacin da shi mai girma a mataimakin shugaban 'yan sanda na Najeriya, wato AIG Umar Mamman Sanda, a AIG Zone 1 headquarters, ya samu petition daga HI Dederi Chambers, wanda yake cewa sun rubuta wannan complaint ne domin a binciki a wancan mutumin wanda ya gudu da wancan kuɗin nasu, wato naira miliyan 40. Lokacin da 'yan sanda suka fara bincike, sai suka ga cewa akwai naira miliyan 13 da ya tura a account ɗin a wata wadda ake kira Amal Umar, wadda bincikenmu ya nuna mana cewa 'yar wasan Hausa ce Kano. So aka gayyace ta domin ta zo ta yi bayanin wannan kuɗin da aka gani cikin account nata, wanda yake cewa ta yi confessing, ta yi bayani cewa lalle wannan kuɗin saurayinta ne ya tura mata wannan kuɗi. So daga nan bayan an ba da ita beli, sai ta je kotu, ta je ta yi nemi cewa kotu ta dakatar da 'yan sanda daga bin wannan binciken da ake yi nata. Bayan an dakatar da bincike, bayan wani lokaci, dama lokacin ta zo na farko ta zo da motanta, motanta yana nan headquarters na Zone 1. Sai ta dawo tana neman a bata motanta. Ta dawo tana neman a bata motanta, sai ta yi yunkurin ba shi ɗan sanda ASP Salisu Kujama, ta yi yunkurin ba shi cin hanci na naira 500,000 domin ya yi haƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta tafi da ita. To lokacin da saboda shi kaga a hukumance a aikin ɗan sanda ba za mu gurfanar da mutum ba babu kwakwaran shaida. So based on wannan ne ya ce ta ba da shi kuɗi, ta ba da 250,000 a cewa za ta je ta dawo ta ba da cikon balance na naira 250,000. Ya karɓi wannan kuɗin naira 250,000, kuma an gurfanar da ita a gaban kotu domin ta yi yunƙurin ba 'yan sanda cin hanci. Wannan abin da ya faru kenan, kuma shi ya samu gayyace ku domin mu bayani. Insha Allah kuma za mu ci gaba da wannan bincike. Insha Allah kuma duk wani bayani wanda ya kamata a ce mu yi ma al'umma kuma insha Allah daga baya za mu gaya muku, ko za ku zo za mu yi bayani yadda ya kamata insha Allah.
Sai dai daga ɓangaren Amal kuma, da safiyar yau sai aka ga ta wallafa kwafin hukuncin kotun da aka yi tun a watan Disambar shekarar da ta gabata, da kotu ta umarci hukumar 'yan sandan da su bata motar ta, kuma kotun ta bayyana tauye haƙƙin da aka yi da bata mata suna, su fito su bata haƙuri gami da kuɗi naira miliyan 1 Bisa ɓata mata suna da aka yi, inda ta ƙara da rubuta: Kun taɓa jin inda mutum ya bada cin hanci bayan kotu ta yanke hukunci? To jama'a, ga dalilin karan tsandan da 'yan sanda suka samu. Na ci nasara ne a kes ɗin da muka yi, inda kotu ta umarce su da su fito su bani haƙuri su kuma biya ni naira miliyan 1 na ɓata suna. Daga nan suka samun tarko ta yadda su ma sai sun wulaƙanta ni. To jama'a, ku bawa kanku amsa, wannan shine dalili. Ina godiya masoyana da addu'o'inku, sai wanda Allah yake so yake jarabta. Tuni labari ya zama sabo, inda jaruma Mansura Isa ta fara tofa albarkacin bakin ta kan wannan batu, inda ta wallafa cewa: Na san zancen kes ɗin tun shekarar da ta wuce kuma na san an ƙare ta. Amma abin mamaki, na tashi da safen nan na ji ana justice for Amal, wanda abin ya bani mamaki a lokaci guda kuma ya tsorata ni. Hukumar 'yan sandan Najeriya da kwamishinan 'yan sandan Najeriya, ya kamata ku yi duba zuwa ga wannan lamarin. Sun ce ba za su saka mata motar ta ba wacce suka karɓe tun shekarar da ta gabata, har sai ta biya su, inda suka buƙaci ta ba su naira 300,000. Dai magiya cewa to saƙuwar su karɓi 250,000 don ta samu motar ta. Inda suka ce ta zo to cikin ofis ta biya, saboda su samu damar naɗar ta a bidiyo. Saboda kotu ta ba su umarnin su biya ta naira miliyan 1 su kuma fito su ba ta haƙuri bisa ga ɓata mata suna da suka yi. Sai suka yi amfani da wannan damar domin su yi ramuwa a kanta. Yanzu a ce mutanen da muke gani su ne za su kare mu, za su bi mana haƙƙinmu, wai su ne za su dasa mana tarko don ramuwa? Wannan kes ɗin ba abin da ya kamata mu shiru ba ne, ya kamata mu kai gaba har gaban IG ya bi mata haƙƙinta. Gaskiya police abin tsoro ne, don ba sa son biyan kuɗin suka yi mata hakan. Me haɗa saurayin da ya kashe wa budurwa kuɗi da kuma damfarar da yawa wani? Ita ta saka shi ne? Kana ta ƙara wallafa cewa bayani ya iso min daga IG, bai ma san kes ɗin ba. Yanzu nan muka yi magana, kuma wallahi police sun so ramuwa ne don an ce su bayar da naira miliyan 1 wa Amal saboda ɓata mata suna da suka yi, sannan su rubuta saƙon ban haƙuri kamar yadda kotu ta umarta. Shine suka yi hakan. Suka yi mata wayo ta biya kuɗin ajiyar mota a wani ofis, suka yi mata bidiyo. A ƙasa ta ƙara da rubuta: Wallahi mugunta ne. Yanzu wai police da kake gani zai tsaya maka ya bi maka haƙinka, wai shine yake maka shune, wai shine yake neman yadda zai maka shari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani justice for Amal fa, wallahi justice for all ne wannan karan. Wanda suke da ƙarfin social media su taimaka mana a Twitter, a yi tagging ɗin Nigerian police, don Allah su bi mana haƙƙinmu. Gaskiya na ƙara tsorata da 'yan sanda gaskiya. To da fatan Allah ya ƙara tabbatar da mai gaskiya gaskiyarsa ya kuma raba mu da sharin ban ji ba ban gani ba. Wannan saurayi ya saka ta a jangon. Ita kuwa babbar kawar Amal ɗin Maryam Yahaya, a yayin da ƙawarta ta take faman artabar 'yan sanda, ita kuma ta faɗa tarkon wannan ɗan 50 ɗin na ƙasar Nijar Hassan Makeup, inda ya mata zagin tsamin nama kan wani laifi da ya ce ta yi masa na yin kunnen uwan shegu da kiran da ya mata kan wani masoyinta da ke matuƙar santa. Sanin kowa ne Maryam na da matuƙar farin jinin masoya, musamman 'yan ƙuna baƙin waken da kan niƙi gari tun daga wani gari ya gari su zo ganin ta, ko kuma masu fitowa su yi taɓaɓatan suna son ta a social media, amma kuma ba ta ba su koda kulawa ta tsokaci ne, balle ya san ta san suna yi. Wanda irin hakan ne faru ga wanda ya kama kafa da Hassan Makeup, har yi bidiyo na jan hankalin Maryam din don ta san da masoyin nata, amma sai ta sha kulatin bangaro da batun, wanda hakan ne ya saka Hassan din ya fito yi mata halin nasa.
To ka zo ka sha man kai dan Allah ran Nabi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen TikTok, da fatan kuna lahiya. Yau na zo in yi magana ba akan kowa ba, akan Maryam Yahaya. Maryam Yahaya, Allah ga wani yaro nan kullum ya zo gidana, kullum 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 sai ya zo gidana, kullum ban rana banza unguwan mu da shi, kullum sai ya zo gidana ban rana banza, kullum sai ya zo ya rinka tada ni ina barci, ya rinka manzancan ki kai wata ran da na shekaru na ganki na yi wane ne saboda ki da ruwan na ci zuwan kan da har shagon ki zan tai tambaye Idris mai shiryen nono, har na ci zan sai takalma a gurin ki saboda shi in je in gama ku da ke da shi. Allah bai yi ba. Kina shi zan ce da kyau yanzu ya sha maka dan Allah da annabi in gama shi da ke, in gama shi da ke, in gama shi da ke. Kin gan shi nan gashi nan. Nace to ban matsala insha Allah in dai Maryam Hayyaci na yi bidiyo sai kuma na tabbata in dai bidiyo nan ta gani in Allah na gama ka da kai da ita. Na rantsi da girman Allah kin ga bai so a yi zancen ki. A profile ɗin shi na kiran in waye shi keti, a profile ɗin shi na WhatsApp keti, TikTok ɗin shi keti, ke waƙoƙin ki komi kaf waƙoƙin ki ya shanye wanda ke hawa. To ni dai ga magana na kuma ga hoton yaro kin gashi na. Sunan shi Sani na unguwarmu ne, kamar yake son keke kaman ya mutu. Dan Allah ran in kin ga bidiyon wannan na san dai ke biki following din mutane, ni zan yi following ɗinki. In dai so in kin turo min lamba ki na bashi ki ne tabu ne ma ba na abba ne ba. Sai an jima Sani insha Allah ga bidiyon na mata ka gani shikenan.
Da na mutu, da ya mutu wannan banza ta isa ni mutu. Na rantsi da girman Allah, wannan ku kuke bata, ku wa'annan wallahi ku ne kuke bata mutane suna, ku kuke sa ina zagin yan fim. Wallahi ki ji tsoron Allah, inda hutawa ce yake zagin ki da kin damu, amma wannan bawan Allah ya zo ya ce wai iya gamnaki kullun sai ya kwasa tun daga gidansu ya zo gidana dai in mishi bidiyo, yana lallaba ta dan na san sarai ke il iska ce na kin bidiyo ne, tallabe lallabe na yi bidiyo, wai shine haka ki watsa abin ki ƙyale, wai ke na taraye na. Ko a da biki isa baki wannan abin ballantana a yanzu da ke rige ke ba kanki kin san ko ke wace ce, kina ta yare an baki sama ko ya ke tahiya. Ai gore ya rige ya kare sai garara. A yanzu kin isa ki isa, a yanzu ke, a yanzu ki isa, a yanzu da kowa san ko ke wace ce sai ki isa, wace ce ke a yanzu. Na rantsi da girman Allah sihir na ganta bare mai hayya a tahir na ganta. Wata zata wuce, wata zo ta zo gurin wannan gurin da ake sai an na rantsa da lamarin mai hayya da na ganta ni wallahi na aza dogo mace zan gani zabje giya tsaye ya ni dogo billahi da zai na ganta da kadan tadar wannan bidan da kadan tadar wannan bidan a tsawo ni ake inan na jahila kawai. Yaro ce iya san ki, ku kuke bata wa suna da ke da wannan mai bakin hayana dama isa gare ku. Ina san arna ka kuma zaka buɗe baki ka ce wai da na mata da ya mata ce shi yake kamar ta, ni ina nake san ni ban taɓa kamar ta tunda nake ban taɓa kamar ta. Saboda so biyu na ganta ita na san bata ma ganta ba, ta isa in mata magana wace ce ita, wace ce ita, ko a da bata isa ta tashi ballantana a yanzu. Gore ya riga ya kare sai da rara. Ai ta ga mata masu tashi waɗannan za su yi isa a yanzu, su suke faɗa a shi cin kansu nan, waɗannan su ne matan da za su yi isa a yanzu waɗa masu waɗa a ji, amma ba ke ba da an rige an san ko ke wace ce a yanzu. Gore ya riga ya kare sai ga rara. Ni bata isa wannan in kabarce ta, wannan bata isa ba, na rantsi da girman Allah. Wannan ni ta tambaye ta kashi ni ko na shi mata mata na bidiyon ta banza ila asara kawai sai an Sama ba zan ce in yi haƙuri ba ne ba, zancen gaskiya ne. Ni ganin nake sama a yanzu an zama ɗaya. Ta hutawa ce zata yi ta nuna min ni ita star ce a ina. Allah na tuba a safar lahi. In isa in sitar in gani in suna take nihi ta yi suna, ni ba sai na gama ta ko ni wane ne, saboda ko wata tana take wallahi daga ta ga bidiyo ta san ko ni wane ne. Kuma yaron zai ta karkara kullum sai ya zo gidana saboda ita ya matsa min, ya matsa min, ya ce in yi nace kullum ya kafa ta biya mata bidiyo mata nace in tsari na san halin mutum ne, na san halin ta sarai ni isa gare ta wa zaki nuna ma isa a yanzu da gore ya kare sai garara. Ai kowa tana isa a yanzu, ke kin hana ta ba kalatin saboda kin san yadda duniya ta yi da ke a yanzu. Wai ni ki isa wai wace ce ki wannan? To irin su ne suke janya mutane bakin jini, su ne dama yan fim da bakin jini su suke janya mutum. Ni har ya ce ina burge shi wai isa wace ce ki a yanzu, wace ce ki, wace ce ki a yanzu? Wallahi a yanzu.